Ai abin da ya faru ya kai ga haka ma su masu gaba ɗaya.
Salamu alaikum.
Su ba su
Ni ma zan
A'a, a miƙa magana kotu.
Wai ta yanda abin ya faru da yanda ya kira ki ya ce miki
A miƙa magana Ko kuwa?
To, ina ɗaki dai a zaune aka kira ni a waya.
ga abin da
To.
Yake ce min Surayya Sani ce, na ce eh Surayya Sani ce. Sai yake cewa Sani ne daga Abuja. An turo mana nambar ki ne, tallafi ne za a ba da. Sai na ce wani irin tallafi? Ya ce Allah ne ya so ki da rahama, tallafi ne za a baki. Kina kusa da mai POS ne? Sai na ce i ina kusa da mai POS. Sai ya ce to ki tashi ki je gurinsa za a tura mishi kuɗi za a baki. Sai na ce to. Sai na tafi gurin mai POS. Da na je sai yake cewa za a turo account number. Za a turo kuɗin duk za a tuttura ta account number. Idan aka gama ni ma za a tura mini, kuma shi ma mai POS za a bashi sallamarsa. Sai na ce to ina zuwa. Sai na ce mai gani na je gurin mai POS. Sai ya ce in bashi wayar. Da na bashi wayar sai ya mishi bayanin cewa kuɗi ne za a wai ni cash ɗin suna hannuna. Shi zai tuttura musu kuɗi, idan ya gama ni zan ɗauki cash ɗin in bashi. Ni kuma ba haka ya ce min ba. Ya riga da ya ce min kuɗi ne zai tura mai POS, idan aka tura duk zai tuttura musu ta akawun, za a tuttura ni za a bani, shi ma za a sallame shi. To daga nan ne kawai shi mai POS ya fara ya ce mishi to turo akawun number ɗin zai ko kuwa. Sai yake cewa a'a kawai ya riƙe wayar. Duk zai riƙa farfaɗa mai ta cikin waya yana tutturawa. To dama tun daga gida tun da ya kira bai katse waya ba har muka je gurin mai POS ɗin. Har turawa ya riƙa faɗin number ta akawun number ɗin na sauran jama'a kawai shi yake faɗa masa. A tura 20,000, a tura 40,000, a tura 30,000. Tun muna wajen da farko ma ta ai 80,000 ne ma. To da ya ga an tura 80,000 sai ya ce ga wata, ya dinga dai turo kuɗaɗe yana cewa a tuttura ta akawun number. Har adadin kuɗi suka kai wajen dubu ɗari da wani, 400,000, 440,000 ko da bakwai ne ko da takwas. Sai da ya ga an kawo wannan gejin kawai sai ya kashe waya. Da ya kashe waya sai mai POS yake cewa kin ga ya kashe waya, sai na ce zai sake kira. Shiru shiru bai sake kira ba. Sai nake cewa to ni ga magariba zan tafi gaskiya. Sai ya ce ya za a ki tafi ki bani kuɗi. Sai na ce wani irin kuɗi zan baka, bai tura maka ba. Sai yake cewa ai shi ya ce min kuɗi suna hannunki, suna jikinki, idan aka gama zan zaki bani cash ga su nan. Na ce to wani irin cash? Kawai daga nan hankali na ya tashi. Na rasa ma me zan yi, na kama kuka, na kama salati.
To kun ji jama'a abin da yake ta faruwa dai, wannan bala'in ta hanyar da suka ɓullo inda suke cutar mutane kuma suna cutar da su. Kana zaman zaman lafiyar ka kai baka ci kuɗi ba, kuma yanzu gashi nan sai a hankali, tunda gashi nan abin da ya rage kai zaka biya ƙarshe. Dole kai zaka biya kuɗin, tunda shi ma mai POS ba zai ɗauki asara ba. Yana da kyau mutane mu gane tallafe-tallafen nan da ake bayarwa ba kowanne ne gaskiya ba. Kawai in haka ne mu haƙura, tunda kusan kuɗin da ake bayar tallafi ba zai yanke wa mutum talauci ba. Ƙarshe kuɗin ma ba yawanci ba sa da wani daraja, da ka samu suke ƙarewa. Allah Ubangiji ya.